Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai girma yana cewa lalle waɗanda suke son alfasha ta fantsama cikin muminai, ta yaɗu a cikin muminai, Allah ya ce lalle suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Allah subhanahu wata'ala ya haramta wa bayinsa aikata ayyukan alfasha na zahiri da na baɗini, ya kuma yi alkawarin narko mai tsanani ga wanda zai riƙa aikata alfasha ya mutu bai tuba ba, hakanan wanda zai riƙa yada alfasha da wanda zai riƙa yin shiru a yayin da ake alfasha ba tare da inkari ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku kuskura ku kusanci ayyukan alfasha na zahiri da na baɗini. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa qul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ubangiji na kawai ya haramta alfasha ta zahiri da ta baɗini, wato ta fili da ta ɓoye. Hakanan Allah subhanahu wata'ala yake cewa lalle Allah yana umarni da adalci da kyautatawa da taimakawa makusanta, yana hana ayyukan alfasha da munanan ayyuka da zalunci. Allah yana muku wa'azi ko za ku azantu. Allah subhanahu wata'ala ya yabi mu'minai da nuna cewa ba sa kusantar manya-manyan laifuffuka, ba sa kuma ayyukan alfasha. Allah ce wallazina yajtanibuna alfawahish kaba'ir al-ithmi wal fawahish, waɗanda suke nisantar manya-manyan laifuka da ayyukan alfasha. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tunatar da bayansa ayyukan alfasha daga ina suke samo asali, wane ne mai ɗaurewa aikin alfasha gindi? Shine shedan. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha. Shi fa shedan kawai abin da yake umarta ku yake sa ku shine aikata mummuna da ayyukan alfasha. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana hikimar tsayar da sallah ko yaushe, cewa yana daga cikin abin da take magancewa shine rage alfasha. Allah yake cewa aqimis salata innas salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ka tsayar da sallah, lalle sallah tana hana yaduwar alfasha da miyagun ayyuka. Bayan Allah na gari, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana lalle yaduwar alfasha da bayyanarta a tsakankanin mutane ba tare da yin inkari, tashi da yaƙi da ita ba, wani al'amari ne mai girman gaske, yana da mummunan sakamako ko mai haɗari ga al'umma, haɗarin da zai shafi addininta, da zai shafi zamantakewarta da zaman lafiyarta da kwanciyar hankali, kai zai shafi hatta tattalin arzikinta. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya halakar da wata al'umma ya kawo ƙarshenta, to sai ya jarrabe ta da ayyukan alfasha da bayyana saɓan Allah da fasikanci da fajirci, har a samu waɗanda suke ‘yan tubarkalla a cikin wannan al'umma su shiga cikin irin waɗannan ayyuka ta hanyar a riƙa yi da su dumu-dumu, ko kuma su riƙa bawa abin kariya, suna kare maɓarnata ko suna yaƙar wanda yake fitowa domin ya ga an hana wannan abu, ko kuma an hana wato yaɗuwar alfasha a cikin al'umma. Suke ƙoƙarin daƙile wanda zai tsaya da farillar umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha. Idan muka yi nufin halaka wata alƙarya, to sai mu sanya manya-manyan masu hannu da shuni a cikin wannan alƙarya su riƙa fasikanci a ciki, sai maganar mu ta azaba ta cancanta a kansu, sai mu wato fadammarnaha tadmira, sai mu yi kwatsa-kwatsa da su, mu yi rugurugu da su. Hakanan ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud, a cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alfasha bata taba bayyana a cikin wasu mutane ba, sannan su riƙa fitowa suna yin ta a fili a sarari bainan nasi. Annabi ya ce sai cututtuka iri-iri kala-kala sun watsu a cikin wannan al'umma, cututtukan da ba a taɓa jin labarinsu ba a baya. Lalle lalle Dukkan al'ummar da mabarnata suka yi yawa a cikinta, masu saɓan Allah suka yi yawa, masu fajirci, masu bayyana saɓan Allah a fili, a sarari, ba tare da sun ji kunyar Allah ba, ko sun ji kunyar al'umma, ko sun ji kunyar muminai, to dukkan al'ummar da za a samu irin waɗannan sun yawa a cikinta, idan wannan al'umma ba ta tashi tsaye ba wajen ta ga cewa ta yaƙi wannan barna, ta yaƙi wannan alfasha, ta yi ƙoƙarin taka ma waɗannan masu alfasha birki, to babu shakka wannan al'umma tana kan gaɓar halaka, tana dab da ta faɗa cikin wata halakar da ba za ta iya tsamo kanta daga ciki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin, ya yi misalin wannan da misalin mutanen da suka shiga jirgin ruwa. Aka yi ƙuri'a, wasu suka samu sama, wasu suka samu ƙasa. Waɗanda suke ƙasa idan suna buƙatar ruwa sai su hau sama, su ebo ruwa sannan su dawo ƙasa. Sai sheɗan ya kitsa musu wani tunani cewa don menene ba za su yi huda a ƙasa ba, a inda yake rabansu ne, su huda ƙasa, su huda wannan jirgin ruwa, su riƙa samun ruwa ta nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan waɗannan na sama suka tsaya suka ga sun hana na ƙasan huda jirgin ruwa, to sai su tsira gaba ɗaya. Idan kuma suka ƙyale su suka huda wannan jirgin ruwan da suke ciki gaba ɗaya, to dukansu za su nutse su halaka baki ɗaya. A yau ya ku bayin Allah, za mu ga yadda barna ta yi yawa tsakanin mutane. Mutane suka sarkawa kansu akala, suna saba wa Allah ba ji ba gani. Akalar da take musu da baibayi ta addini, da akalar da take musu da baibayi ta kyawawan ɗabi'u, kyawawan al'adu, da akalar da take musu da baibayi ta kyakkyawan zamantakewa, suka sa wuƙa suka datse ta, suka sakarwa zuciyar zukatansu linzamin sha'awarsu, suka riƙe rayuwa kamar dabbobi, suna abubuwa na baɗala, ba kunya, ba tsoron Allah, ba tunanin ranar lahira, suna yin abin da za su rusa al'umma, su rushe tafiyar al'umma da sunan ‘yancin yin abin da suka ga dama. Suna da damar su ma su yi walwala, suna da ‘yanci, suna karkata zuwa ga barna, karkata mai nisa, karkata mai girma. Allah subhanahu wata'ala ya ce, Allah fa yana nufin ya karɓi tubanku ne, amma waɗanda suke bibiyar sha'awa-sha'awansu suna so ne su karkace karkacewa mai girma. Suna aiki ba dare ba rana wajen su ga cewa sun yada alfasha a cikin al'umma. Suna amfani da salo iri-iri na yada alfasha da miyagun ayyuka, da miyagun ɗabi'u, da miyagun ta'adu. Suna amfani da kafofi na zamani, kafofin sadarwa na zamani, irin su TikTok, irin su Instagram, irin su Facebook, da kuma wasu kafofi na talabijin, da wasu kafofi kuma na fina-finai irin wanda ake yi na fitsara. Suna amfani da bidiyoyi da suke ake yayyankewa suna yada su cikin jama'a. Suna amfani da dukkan wata dama da suka samu na suga cewa sun fito ƙarara sun bayyana alfasharsu, sun bayyana saɓan Allah, sun bayyana fajircinsu. Ba sa jin kunyar Allah, ba sa jin kunyar mala'ikun Allah, ballantana su ji kunyar sauran al'umma. To babu shakka masu irin wannan aiki su sani sun yi bankwana da samun afuwar Allah, wato lokacin da Allah yake wa bayinsa afuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Duka al'umma ta Allah yakan musu afuwa, amma banda masu fitowa suna nuna badala, masu fitowa suna nuna saban Allah karara kowa ya gani, waɗannan ba sa samun afuwar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi misali ya ce yana daga cikin bayyana saban Allah, mutum cikin dare yayi wani abu na saban Allah, Allah subhanahu wataala ya rufa masa asiri, amma da safe fito yana bayyanawa ga abokansa cewa jiya da daddare yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Ya kwana cikin suturar Ubangiji, ya waye gari yana tona wa kansa asiri. Nabi ce to irin waɗannan ba sa samun afuwar Allah. To a wancan lokaci babu kafofin sadarwa irin na yanzu, wataƙila abokinsa zai gayawa kawai, waɗanda yake zama da su a majalisa, waɗanda yake yawo da su, Su zai bayyana musu saban da ya su, iya su ne suka sani, amma duk da haka Annabi ya ce wannan ba zai samu afuwar Allah ba. To ina ga abin da yanzu muke gani, mutum zai yi wa kansa hoto ko ta yi wa kanta hoto, ta riƙa nuna abubuwan da suke saban Allah ne karara, abubuwan da yake rashin kunya ne, rashin kunya ga Allah da manzansa, rashin kunya ga muminai, su riƙa bayyana shi suna yada shi, dubunnai na mutane su ga wannan abu kuma a ci gaba da yada shi. To babu shakka idan wancan da zai gaya wa abokinsa da safe abin da ya aikata na laifi da daddare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai samu afuwar Allah ba, to ta yaya kake tsammanin wanda zai yi irin abin da yanzu muke gani zai samu afuwar Allah subhanahu wataala lokacin da yake wa bayansa afuwa? Wannan magana ce da ta fito daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba maganar wani malami bace bare ka ce ya katange mutane daga samun afuwa. Annabi ne ya ce kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin, duk al'umma ta takan iya yin laifi ta samu afuwa, amma banda waɗanda suke fitowa suna bayyana saban Allah ƙarara, domin laifin da suke yi bai taƙaita akan su ba, laifi ne da suke yi suke kuma so yayi na so a cikin al'umma, ya fantsama a cikin al'umma, a samu masu kwaikwayensu, a samu masu sha'awar abin da suke yi. Babu shakka wannan laifinsu ya fi ƙarfin mutumin da zai yi laifi shi kaɗai tsakaninsa da Allah, shi kaɗai ya san abin da ya yi. Wannan yana yi ne kuma yana ƙoƙarin ya ga ya hallakar da 'ya'yan al'umma, su ma sun kwaikwayi irin abin da yake na barna. Allah subhanahu wata'ala ya gargaɗi bayinsa, ya ja kunnensu cewa kada su yadda su so yaɗuwar barna, kar su yadda su yi sha'awar barna ta yaɗu, alfasha ta yaɗu a cikin al'umma. Allah yake cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Lalle waɗanda suke son su ga alfasha ta yaɗu a cikin muminai suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Allah shine ya sani ko ba ku sani ba. To mu duba mu gani, Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana akan mahabbatu an tashi alfahisha, kaso wato yaduwar barna. Wannan ya ƙunshi duka hanyoyin da za a bi wajen yada barna gaba ɗaya, ta hanyar magana ce ko ta hanyar aikatau ne ko ta hanyar tasawira ne, ta hanyar hoto mai motsi ko marar motsi, ko kuma fitowa kana ikirarin kayi kaza kayi kaza kayi kaza a bainar jama'a, ko kuma yaɗa hanyoyin da abin zai ƙara fantsama ya yaɗu a cikin al'umma. Wannan duk ya shiga ƙarƙashin wannan aya. A wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi gargaɗi da kakkausan lafazi akan waɗanda suke yaɗa alfasha suke bayyana ta a cikin al'umma, da wanda yake son hakan ya ci gaba, da wanda yake bibiyar su yana ba su goyon baya, da wanda yake ɗaure musu gindi ko da da kalma ce ko a aikace, da wanda bai yadda ya fito ya yi inkari ba alhalin yana da ikon cewa a daina, ko kuwa ya yi faɗa da masu inkarin masu cewa a daina. To duk waɗannan sun cancanci wannan hukuba ta Allah subhanahu wata'ala. Lahum azabun shadidun fid dunya wal akhirah, suna da azaba mai radadi a nan duniya da lahira. Al'alamatu Sa'idi a cikin tafsirinsa yake cewa idan ya zanto wannan narko ne mai tsanani ga wanda kawai so yake yi, ba wai shine mai aikata alfashan ba, amma yana sha'awar alfashan ta ci gaba da fantsama, yana jin daɗin haka a zuciyarsa, to ina kuma ga wanda yake yin abin da ya fi haka, ina ga wanda shi ƙoƙari ma yake yi ya yaɗa ta, ba wai so take ta yaɗu ba, a'a shi yana ma yin aikin da zai yaɗa wannan alfasha. Babu shakka in ji malam azabarsa sai ta ninninka ta wancan. Saboda haka wajibi ne akan al'umma su tsaya da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Kowa ya yi gwargwadon ikonsa, kowa ya yi gwargwadon damar da Allah ya bashi, kowa ya yi gwargwadon hurumin da yake da shi. Malamai su yi wa'azi, su karantar, su fito su faɗakar, su faɗa a kafofin watsa labarai, su faɗa a mimbarori, su faɗa a wajajen karatunsu, su ja hankalin mutane akan abin da ake yi ba daidai ba a daina, su yi umarni da kyakkyawan abu, su yi amfani da lafazin da zai kai saƙo zuwa ga al'umma. Wannan wajibi ne akan su su yi wannan. Haka nan waɗanda suke masu sarauta da masu mulki, su ma su ga cewa sun tashi sun yi aiki, sun yi aiki da ƙarfin mulki da Allah ya ba su, na su ga sun murƙushe dukkan wani mai barna, sun dakatar da shi, sun tsayar da shi a inda yake, sun yi ƙoƙarin hana shi bayyana barnarsa ko yaɗa ta. Wajibinsu ne su tsaya su ga sun goyi bayan dukkan wani wanda yake aiki don daƙile yaɗuwar alfasha a cikin al'umma. Wajibinsu ne su yi haka, kamar yadda wajibin iyaye ne su tsaya su ba wa 'ya'yansu tarbiyya, su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, su kula da ɗabi'unsu, su kula da shiki da ficinsu, su kula da irin abubuwan da suke yi da waɗanda suke ainihin yawo da su. Allah subhanahu wata'ala ya ɗora wannan wajibi akan iyaye. Wajibi ne akan shugabannin makarantu su tsaya su kula da ɗaliban da suke karatu a ƙarƙashinsu, malamansu da shugabannin makarantun, su kula da tarbiyyar 'ya'yan al'umma da suke hannunsu, su sa ido a kansu, su koya musu abin da yake kyawawan ɗabi'u ne, kyawawan ɗabi'u da muke da su a cikin wannan, wato wannan addini. Addinin mu fal yake da kyawawan ɗabi'u. Su yi ƙoƙari su ba wa 'ya'yanmu tarbiyya akan wannan. Kowa ya tsaya ya ga yayi aikin da yake iyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba kowa aiki. Annabi ya ce, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wanda duk ya ga abin da yake ba mai kyau ba, mummunan abu, Nabi ce canza shi da hannunsa, wato ya kawar da shi da hannunsa. Wannan ga wanda yake da ikon kawarwa da hannu to yayi haka. Da haka dukkan wani wanda yake da ƙarfin mulki, ƙarfin sarauta, ƙarfin doka, to wajibi ne ya amfani da wannan wajen kawar da mummunan aiki. Wanda ba zai iya ba sai dai ya faɗa da baki, to ya fito ya faɗa, ya ja hankali, ya ja kunne, ya yi gargaɗi, ya yi wa'azi. Wanda ko ba zai iya wannan ba saboda Allah bai bashi ilimin da zai yi wannan ba, ko kuma bai bashi mimbarin da zai fito ya yi magana ba, to ya ƙi abin a zuciyarsa, kada ya taɓa nuna goyon baya ko da da kalma ɗaya ce. Annabi ya ce to wannan shine mafi raunin imani, wato baya ga wannan kuma babu sauran imani. Wanda duk ba zai iya tsayawa da ɗaya daga cikin abubuwan nan uku ba, to wannan ya tuntubi zuciyarsa, ya binciki imaninsa. Mu sani cewa ita barna da alfasha da aikin saban Allah in yayi yawa a gari, in yayi yawa a cikin al'umma, to alama ce da take nuna cewa wannan al'umma tana cikin haɗari. Kuma idan fitina ta zo, idan azabar Allah ta zo, to ba za ta ware da masu yi da marasa yi ba. In an azabar Allah ta zo, za ta haɗa gaba ɗaya, kwaf gaba ɗaya za ta bige. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku guji fitinar da idan ta zo ba za ta samu masu laifi su kaɗai ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku guji fitinar da idan ta zo ba, wato azabar da in ta zo ba za ta shafi waɗanda suka yi laifin azzaliman su kaɗai ba, wato za ta haɗa kowa da kowa. Wannan wajibi ne mu yi haka. In ba haka ba, to jirgin ruwan da muke tafi a cikinsa muka ƙyale wawaye suna huda cikinsu ba, suna huda wannan jirgin ruwa ba tare da mun dakatar da su ba, to wannan jirgin ruwa zai nutse da mu baki ɗaya. Allah ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min qaumin yu'malu fihim bil ma'asi, babu wasu mutanen da za a riƙa saban Allah a cikin su, thumma yaqdiruna ala an yughayyiru wa lam yughayyiru. Suna da ikon su dakatar da abin, amma ba su dakatar da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa yushiku an ya'ummahumullahu bi iqabin minhu, sai yayi dab Allah subhanahu wataala ya game su da wata uquba daga wajensa. Wato in uqubar Allah ta zo, to za ta gama kowa da kowa. Saboda haka abubuwan da suke faruwa a cikin al'ummarmu, musamman a nan Kano, ana neman a maida Kano ta zama dandalin badala, dandalin fasikanci da fajirci. Ana tasowa daga garuruwa masu nisa a zo Kano don a yi badala. Ba ma garuruwa ba, har ta kai yanzu daga ƙasashen makota ake ƙetarowa, yarinya ta baro iyayenta ta ƙetaro daga ƙasarsu, ta hauro boda ta shigo garin, ta shigo Najeriya, ta taho har sai ta zo Kano, ta kama ɗaki, ta kama gida, tana yaɗa baɗala a cikin Kano. TikTok ɗin nan yana yi a ko'ina, ko a bangon duniya kake, inda akwai network zaka iya TikTok ka tura, amma ba su yarda su yi a ƙasarsu ba, ba su yarda da shi a cikin ƴan uwansu ba. Suna jin kunyar ƴan uwansu, ko ƴan uwansu ba za su ƙyale su ba, amma za su iya takowa su zo Kano, ta kama gida, ta riƙa yin ainihin taswirar kanta cikin wata Ƙazamtacciyar shiga da kalamai na batsa marasa kyau tana an tayo wa ‘'ya'yanmu, ‘'ya'yan al'umma. Ana ji, ana gani, ana sane da masu irin wannan abu. To in ba a tashi tsaye ba, aka yi abin da ya dace, aka taka musu birki, to babu shakka in Allah ya tashi kama mu da azaba, ba su kaɗai zai kama ba. Laifinmu shine ba mu yi wani abu ba. Amma idan za a hana mummuna, za a yi umarni da kyakkyawa, a hana mummuna, kowa ya yi gwargwadon ikonsa, to iya abin da aka yi Allah zai karɓa, kuma zai ga wannan, kuma zai ji kanmu saboda wannan. Na sha faɗa cewa abin da ake yi a Hisba na umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna da ƙoƙarin takawa yaran da suke baɗala ƙiri da muzu a bainar jama'a, taka musu birki, wataƙila yana daga cikin abubuwan da ya sa muke samun ra'usa a cikin wasu al'amura. Mu duba mu ga ƙasar nan yadda a wasu shekaru ta rikice, ta rikice, amma ka duba ka ga irin taimako da Allah ya ba mu wannan jiha. Jiha ce wadda ta ko'ina za a cutu idan wata barna ta shigo, ta ko'ina, saboda yawan al'ummar da take cikin wannan jiha da kuma yawan dukiya da take cikin wannan jiha. Amma Allah ya tsare wannan jiha, ya zama na abin har ya aka samu sararawa a cikinsa. Dan barnar da aka samu, in ka kwatanta ta da girman matsalar, da girman sa, wato barnar da aka ɗauko da irin makircin da aka ƙulla, sai ka ga cewa ba a yi nasara ba, a yi nasara ba. Me ya jawo mana wannan? Ba na raba ɗaya biyu cewa abinda malamai suke tsayawa da shi na umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, ba dare ba rana, suna sauke nauyinsu gwargwadon abin da za su iya. Akwai abin da za ka iya, akwai abin da ya fi ƙarfinka. Allah baya kama mutum da abin da ya fi ƙarfinsa. Abin da za ka iya ka yi, shi kuma ka bar wa Allah sauran. Amma idan muka naɗa hannu, in muka zira ido, idan gwamnatocinmu suka janye jiki daga wannan aiki, malamai suka yi shiru, shugabanninmu, sarakunanmu aka yi shiru, to babu shakka yadda annabi yake faɗa ɗin nan, yadda annabi yake faɗa ɗin nan, dab da azaba ta zo da za ta gama kowa da kowa, ba wanda zai kubuta. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka dole ne kowaɗanne su tsaya su ga cewa sun yi iya abin da za su iya, kowane rukuni na al'umma su yi abin da yake ƙarƙashin ikonsu, abin da za su iya. A daina barin alfasha da barna ta yi ta yaɗuwa, ana ganinta kuma an san abin da take ciki. Allah subhanahu wata'ala ya kama da ɗauki abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya iya mana. Allah ya ba mu shugabanni na gari, masu gaskiya, masu adalci, masu san al'ummarsu, masu tausayin al'ummarsu, masu tsoron tsayuwa gaban Allah subhanahu wata'ala, masu tsoron hisabi ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya kinsa musu ƙaunar al'ummarsu, Allah ya sa musu tausayi a cikin zukatansu, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin haƙuri da su da yi musu biyayya kan abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.